Fa Donald Trump tuni ya katse wa ƙasar Najeriya tallafi, ko in ce agajin gaggawa. Ma'ana yanzu fa maƙudan kuɗaɗen da ƙasar Amerika ke bawa Najeriya a matsayin tallafi fa an katse shi. Wasu ko 'yan Najeriya suna ganin da cewa fa inda tallafi ne irin na USAID, to Allah raka taki gona. Domin idan ba ku manta ba, ɗaya daga cikin congressman na ƙasar Amerika, wato ɗan majalisa fa, yake cewa ai ƙasar Amerika tana amfani da USAID wajen tallafawa Boko Haram. To amma dai mai katse tallafin ƙasar Amerika yake nufi da Najeriya? Daman domin tun na farko da Donald Trump ya barazanar kawo yaƙi Najeriya fa ya magana katsewa Najeriya tallafi. Har yanzu dai bai kawo harin ba, amma ya katsewa Najeriya tallafi effectively a halin yanzu. Magana ta gaskiya dai, ƙasar Najeriya, ko in ce shugabannin Najeriya, na karɓar maƙudan kuɗaɗe da ƙasar Amerika da sunan tallafi. Al misali, a shekarar 2023 ƙasar Najeriya ta karɓi tallafin kimanin dala biliyan 1.200. Kuma kuɗin kai tsaye daga US Fact. Sannan a shekarar 2024 ya ragu ya koma dala miliyan 902 kamar yadda kuke gani idanuwanku. Na shekarar 2025 kuwa so far $84 million ne. Magana ta gaskiya, 'yan Najeriya da suna cewa fa waɗannan kuɗaɗen dai baya shigowa hannun talakawan Najeriya. Domin the last time we check, naira 100,000 ko nawa aka raba 'yan Najeriya da sunan tallafin Baba Bola Tinubu? Uwa uba kuma ana cin bashi a Najeriya har yanzu biyo bacin wannan tallafin. Kuma idan ba ku manta ba, daga cikin wannan tallafin ne fa ɗaya daga cikin congressman na ƙasar America yake cewa ai da wannan USAID din ake biyan, ake ɗaukar nauyin Boko Haram. A halin yanzu suna ganin da cewa fa Allah raka taki gona da wannan tallafin da Trump ya cire wa shugabannin Najeriya, dan ba 'yan Najeriya ya cirewa ba a ra'ayin wasu. Ko a cikin wannan miliyoyin kuɗin da ake tura, akwai wanda ya taɓa ci ne? Idan kun taɓa ci, ku gaya min, sai in ce 'yan Najeriya an cire musu tallafi. Amma idan ba haka ban ce fa an cire shugaban Najeriya tallafi. Ta ɓangaren Donald Trump kuwa, har yanzu ba mu ji update daga bakin shi ba akan janye hari ko kuma kawo hari. A cikin abubuwan da ya faɗa a cikin post ɗin shi na farko fa shine wannan zai aiwatar da cire tallafi, kuma ya cire. Sura magana hari dai ba mu ji update ba. Mun san da ƙasar China ta fito ta masa wannan da cewa kada ya kuskure kawo hari Najeriya, Najeriya abokiyar kasuwancin ta ce. Amma kamar yadda aka saba, idan wani update ya fito zo in sanar da ku. Allah samu dace.